أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد. Masu girma manyan shehunanmu da malamanmu da suke wannan guri, musamman shugaban wannan makaranta Sheikh Fadlullahi Sheikh Nasiru Kabara, manyan shehunai, mukaddamai, ɗan uwana Muhammadawa da muke wannan guri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka, ya kuma ba mu ikon halarta wannan majalisi mai albarka. Muna gode masa godiya mara iyaka abin da ya azurta mu da shi na wannan tafarki da muke a kansa. Na shigo malam yana jawabi, kuma na yi farin ciki na ji mafi yawan abubuwan da malam ya yi jawabi a kansu. Na farawa da gabatar muku da gaisuwa ta mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ya bani saƙo cewa gabatar da gaisuwa da fatan alkhairi gare ku. Da ya yi wa malam alkawari cewa da kansa bana zai zo wannan taro. Amma yau an tashi da wata larura, dole yana Kaduna, bai iya samun zuwa ba. Da haka ya jaddada mun cewa lallai a gabatar da uzuri da neman afuwarsa. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da irin yadda abubuwa da irin arzikin da Allah ya mana a wannan jihar tamu ta Kano, da malamai bijimai da Allah ya azurta mu da su, kuma tun tale-tale, tun tsawon tarihi har zuwa kan zamanin su sarkin yaƙi. Yau ta wannan sababin muna ganin irin bijiman matasan malamai da Allah ya azurta mu da su a wannan jiha, musamman daga wannan gida na Kabara. Ko shakka babu, duk mai duba zai gane irin arzikin da irin ni'imar da Allah ya mana Ta ƙarƙashin wannan gida. Duniyar musulmi a Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya sun ishe mu kayan ado, sun ishe mu abin tinƙaho. Kuma wannan tafarki insha Allah ta'ala zai ci gaba da rayuwa, zai ci gaba da bunƙasa insha Allah ta'ala. Mun shigo wani zamani shekara kaɗan da ta wuce, nan gaya ma wannan abubuwan da suke faruwa za su faru, sai ka ji ko a mafarki ma ba za ka yarda ba. Kuma ga su hakika suna faruwa. Muna ji addinin musulunci addinin Allah ne, kuma tarihi cike yake da bayanai na irin ta'addanci da ya fama da su gaba-gaba a cikin tarihi. Amma duka kowane lokaci abin da ake nema shine a samu wanda suke a tsaye suke ba da kariya, suke kai farmaki don tare daraja da mutuntaka ta janibin ma'aiki. Yanzu ma Allah ya mana wannan arzikin, kuma ko turka-turka ta wannan ƙarnin zuwa yau da ake ta yi, kila ba don wannan bijiman wannan zakokin da suke tsaye ba da abin da suka karɓo daga magabata, yanzu da labarin ba irin wannan ba ne. Waɗannan abubuwa da suke faruwa, daga cikin abin da ke ƙara musu gudu shine zamani da muka shigo na yanar gizo. Yanzu nan da muke nan, labari yana ta fita duniya. Kafin ka gama faɗar abin da kake faɗa ma, wani ya fara sharhi a kai a wani gurin. Kuma wanda bai isa ba, bai isa komai ba. Wanda bai kai ba, bai kai komai ba. Wanda bai sani ba, bai san komai ba. Sai ya faɗi magana ka ji kamar sama za ta faɗo. Waye ne wannan magana? Ka tafi kai ta lalube ma, ƙila a bayan gidansu ma sai kai ta misali wani zai gane wane ne. Saboda haka yanayi ne mai matuƙar wahala. Shaiɗanu da taƙadaru, jahilai da fitinannun mutane zindiƙai za su yi maganganu da zandanan za ka ga an mai da hankali wannan maganar kuma za a yi ta yaɗawa, a yi ta yaɗa ta. To shi ma sai mun yi hattara. Kada mu zama jakadu na yaɗa waɗannan munanan maganganu. A yayin da muke cikin ɗamara Na kai farmaki da tarewa akan duk wani abu na ta'addanci akan matsayin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To sai mun kai zuciya nesa, mu ma sai mun kai hankalinmu nesa. Wata ran wani yana ba mu labari a asibitin Murtala, an yi wani ma'aikaci tsayayye mai zafi kan abin da ya shafi aiki da tsafta ta asibiti. Wata ran wani dalili ya sa wani lebura aka ƙure masa gudu sai ya mare shi. Da ya mare shi sai ya tsinka a guje. Sai wani lebura ɗan uwansa ya biyo shi yana ku tare shi, ya mari wane, wane ya mara. Sai shi wanda aka maran ya ce a je a taro wancan mai wannan kororotan. Kar ba wancan yake cewa a kamo masa wanda ya mare shi, wannan mai kororotan an maruwa ne, shi yasa aka kamo masa. Saboda haka sai maganar ta mutu a nan. Wanda suke wajen asibiti sun ga mutum ya fito a guje, ba su san me ya koro shi ba. Da ku ya biyo shi daga cikin asibiti, da har nan bakin asibitin, kila har kasuwar Rimi, sai kowa ya san an maruwa ne. To kuma wannan ma a race da shi haka, to gobe sai wani ya koɗa masa mari. Jama'a, wannan yanayi da muka samu kanmu, mu ƙara zage dantse, mu ja daga na hana waɗannan abubuwan ci gaba, na nuna damuwa da tashin hankalin mu akan waɗannan, kamar yadda malam ya mana bayanai. Daga janibin gwamnati, kamar yadda aka sani, wannan magana tana nan a hannun Majalisar Shura a yanzu. To kar mu cika maganganu yanzu, musamman ni a matsayina na mataimakin gwamnan jihar Kano. Ya kamata mu saurari Majalisar Shura. Na tabbatarwa da dukkan masoya ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam a jihar Kano da wajenta, lallai gwamnati za ta yi tsayuwar daka ta ɗau duk irin matakin da ya kamata ta ɗauka don tabbatar da cewa ba a bari wannan jihar ta zama dandali na ruɗu da ruɗani da jagwalgwalo akan abin da ya shafi ma'aikin Allah. Kano tunga ce a Najeriya, kana iya cewa ta ƙarshe. Kamar yadda malam ya mana bayani, duk abin da za mu yi, mu yi da wannan a zuciyarmu cewa nan Kano ce, mu Kanawa ne, an san mu a duniya da irin shuhurar da muka yi a kan kare da girmama matsayin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kar mu gaza akan wannan, ba za mu yi rauni ba akan wannan a ciki ko wajen gwamnati. Abubuwa da suka faru na baya da irin siyasa da ta shiga cikin abubuwa, abu ne a bayyane kowa ya ji.
Kuma abubuwan da suke faruwa wannan kwanakin sai suke ƙara haske akan abin da ya faru. Saboda haka muke kira ga al'umma wannan jiha tamu mai albarka, mu tsaya kyam, mu zage dantse, mu yi da gaske, mu tabbata duk abin da zai kawo ruɗani da rashin zaman lafiya a wannan jiha tamu ba mu bar shi ya kai labari ba. Lokaci magariba ta kawo kai, gashi an kira sallah. Muna godiya da dukkanin shehunanmu da malamanmu irin gudunmawar da ake bayarwa. Muna gode wa duk wanda ya sa hannu wajen samar da wannan zama na yau. Allah ya saka masa da alkhairi. Ko mu ci gaba da addu'a da zage dantse. Majalisar Shura za ta tattauna, za kuma ta ba wa gwamnati hukuncin da ya kamata ta yi. Sannan malam ya ba da shawarwari. Wannan shawarwari za mu miƙa su ga mai girma gwamnan jihar Kano, insha Allah ta'ala. Allah ya saka muku da alkhairi. Mun gode ƙwarai da gaske da wannan alfarma da dama da aka ba mu mu halarci wannan zama, mu dosana daga cikin irin albarkar da ke cikinsa. Allah ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.